Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtada Umar Ishaq. ‘Yan uwa masu kallon mu, muna ci gaba da kawo maku shirye-shiryenmu daga nan Alhuda Foundation 313 TV. Kamar yadda kuka sani, har wala yau muna cikin watan Rabi'u Awwal, wata mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda a jiya mun yi bincike ne akan samfuri ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kashi na farko, wanda a yau binciken namu zai kasance ne akan samfurin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kashi na biyu, wanda za mu ci gaba da saurara daga bakin Malam Nura Ibrahim. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, a wannan zama ɗin za mu shiga kai tsaye zuwa ga su samfuri na ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato wasu ɗabi'u ko wasu wata rayuwa da Annabi da za mu faɗa a matsayin sample, wato a matsayin samfuri ga mu duka. Daga ciki abu na farko da zan kawo abubuwa kamar guda shida ko bakwai. To daga cikin abin da zan kawo shine wata kissa wadda take mashhuriya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani bani Isra'il daga cikin da wani mutum daga cikin Banu Isra'il, wanda in ba mu mance ba a kisoshin da ake faɗa cewa shi wannan mutumi ɗin ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sosai, ta yadda ma wasu littattafai ɗin suna kawowa akan cewa wannan mutumin ya riƙa zubar da bola ne ma, ya riƙa kawo bola yana zubarwa a gaban gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har aka so a yi mai magana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawai ya ce a riƙa kwashewa ne, in ya zo ya zuba a kwashe, sai ya zama an dai rabu lafiya. To an ce wannan mutumi din ya yi rashin lafiya kwana 2, sai zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ga shi wannan mutumi ba. Saboda haka sai ya bincika, aka ce mai ai wannan Bayahudan ya zama bai lafiya ne, shi yasa sai ya zama ba a ganin shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki wasu daga cikin sahabban shi suka je suka kwankwasa ƙofa, matar shi ta fito, ya ce mata kamar yadda yake, ya ce to wato abinda na kwance nassan abinda yake cewa shine inna zaujaki awwadna bi ada, cewa mijinki ya saba mana da wata al'ada, wa qadin qata anha, kuma sai ya zama ya yanke. Wannan yana daga cikin ɗabi'un Annabi cewa bai ma faɗi me yake ba, saboda kada matar ta ga cewa a ashe wani haka yake bai da kirki, ko ya je yana yin kaza, kuma akalla ya suturta shi. Sai ya ce sai kawai da ya ce ya saba yana yi mana wani abu kuma sai ya bari, wa ana ahtamilu annahu marid, sai ya ce kuma ni ina tunanin dai kamar kila bai lafiya ne shi yasa muka ji shiru, saboda haka mun zo mu gaida shi. Daga nan ita wannan mata ɗin ya zama ta yi musu izini. Lokacin da suka ga wannan, lokacin da suka isa ga wannan shi Bayahude din, sai ya rude. Ka san kila ka kasance kana ma mutum wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, sai kwatsam kawai ka gan shi gaban ka ya zo, kawai za ka shiga cikin hira ne, wato duk za ka ruɗe. To yanzu wannan mutumin ya zo ya rama abin da nake mai ne ko me ya kawo shi? Wannan saboda mu'amalar a ƙarshe dai, saboda mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mashi, sai ya zama har shi wannan mutumin ya zama ya karɓi musulunci, ya karɓi gaskiya, kuma ya yi tamassuki da halayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abun farko kenan. Sannan abu na biyu kuma har wayo daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cewa idan ya zama wani mai sallama a hanya, wato yakan tsaya su gaisa ne, kuma ba yakan tafi insirafi daga gare shi ba ne ba, ma'ana ya zama ya tafiyan shi ya ƙyale shi kawai, an gaisa salamu alaikum, irin abin nan da muke, salamu alaikum, a alaikum salam, shikenan kawai sai ya wuce. In dai mutumin ya zo ya nemi su gaisa su ɗan yi wata magana, to yakan gaisa da shi, Wato abinda kawai ake so a hidda nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan gaisa da mutum, bai saurin ya zama shi ya zara hannun shi, sai dai in shi mutumin ne ya zama ya zara hannun shi, kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin haka, kamar yadda shi ma ya zo a Sahihu Tirmidhi daga Ibn Umar da wani shi. Sannan abu na uku wanda shi ma ya kamata ya zama mun zaɓo a matsayin samfuri shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai magana da wata kalma da take fusata mutum. Wato in ya san cewa yanzu wannan kalmai in aka gaya ma wani yana fusata, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya gaya wa mutum irin wannan kalma din wadda za ta fusata shi ko kuma wadda yake ki. Saboda haka shi yana tarban mutane ne da kalmomi waɗanda suke masu kyau, waɗanda suke da daɗi a rai. Wato ba yakan tarbi ɗan adam ba ne ba da kalmar da yake ki ko wadda za ta ɗan so sami rai, yadda mu muka ya zama ɗabi'un al'umma gama gari duk ana yin irin waɗannan abubuwan. So abu na uku kenan. Sai abu na huɗu kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake mutum ne mai haiba, to wani lokaci yakan so yi mu'amala da mutane ta yadda wannan haibar tashi ba za ta yi tasiri mai yawa ta yadda kila mutum na so ya tambaye shi wani abu sai ya gaza tambaya, saboda yana da haiba, duba da irin ɗabi'un shi, saboda ɗabi'u kyawawa suna sa mutum ya haiba. Sannan kuma da halittar shi ma, wato shi an halicce shi ne halitta, kyakkyawan halitta, sannan kuma a lokaci guda kuma da kyakkyawan ɗabi'a. So waɗannan abubuwan guda biyu sukan taru sai su zama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mutum haiba. To in ya zama mutum irin wannan, to manzan Allah yakan yi magana da mutane ta sigan yadda zai rage masu wannan. Shi yasa ma aka ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama girman shi, wato haiban shi, ya gaza yi magana da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗin wannan magana ɗin wadda ta zo a cikin Tarihu Baghdad, cewa inna ma ana anabnu imra'atin, wato ni fa ɗan ɗa ne wanda mace ta haifa, min Quraish, daga Qurayshawa. Wato kenan yanzu ba yana alfahari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi alfahari da nasaban shi ba, danganan shi ba zuwa ga manyan mutane. Sai ya ce, sai ma ya ƙara mai da wani abu, ya ce kanat ta akulul da fi Makka, ta kasance tana cin irin wato abinci basit, kamar ka ce kilishi misali, busasshen nama. Sannan wani abu na biyar shi ma dai har wayo da ya kamata mu faɗa samfur shine cewa daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yana raba kallo tsakanin sahabban shi. Wato in ya zo yana kallo, kowa yakan kalle shi, yakan juya ya magana da wannan, ya juya ya magana da wannan, ya magana da wancan. Ba yakan zo ba ne ba mutane sun taru sai ya zama yanzu yi magana da wani mutum ɗaya ne ko wasu mutane biyu da suke manya a wurin, sauran kuma shi kenan da an tashi. Yakan yi magana ga magari wadda za ta haɗa kowa, kuma yakan raba lahazat na kallon shi. Wato in ya ba wannan minti 5, ko mu ce seconds, don ba zai zama minti 5 ba, ya ba waɗannan kila sakan 5, to zai ba wannan, zai ba wannan. Ma'ana dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin abubuwan da ya yi, wato yana raba wannan kallon tsakanin sahabban shi, kuma yana mu'amala da babba yadda yake mu'amala da ƙarami, kuma yana mu'amala da ɗa yadda yake mu'amala da bawa. Sannan mutum ne da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai sakin fuska. Wato in kaga fuskan shi a daure, to abin da ya faru kila an taba Allah ne ko an taba wani shari'a, to shine manzon Allah yake dan canzawa domin ya zama hani ga abin ga wannan ɗabi'a din. Amma ya koyaushe manzon Allah shi da'iman mutum ne wanda yake da yawan murmushi, kuma yake da sauƙin hali da sauƙin magana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na shida da ya kamata in kawo shine wata ruwaya wadda Abdullahi bin Umar ya ruwaito daga game da girman Manyan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya zama a wuri ya zama ya miƙe ƙafa irin yadda mutanen mu suke, mutum ya zo sai ya miƙe ƙafa. Ila shi ne ya zauna daras ya miƙe ƙafa, ya miƙe ƙafafu haka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan naɗa ƙafan shi ne tsakanin waɗanda suke zaune, wato ba yakan zo cikin mutane ya miƙe ƙafa ba ne ba. Sannan kuma baya tashi ya bar mutane, sai in su ne suka tashi suka bar shi, sannan sai ya zama shi ma ya iya tashi ya tafi. Wato sannan abu na bakwai da ya kamata in kawo shi ne har wa yau, cewa shi ma daga cikin abin da aka ruwaito cewa Ummul Mu'minina Aisha ta faɗa game da ɗabi'un manzan Allah, cewa babu wani mutum da ya kai manzan Allah ko ya fi manzan Allah kyawawan ɗabi'u. Kuma bayan wannan ma wani mutum bai taɓa kiran shi ba face sai ya ce masa labbaika, wato ya karɓa. Irin kama a ce wane, sai ka ce na'am, wani abu mai kama da haka. Wato kenan kamar wannan ya zo a tafsirin Razi cewa Fakhruddin Razi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a taɓa kiran shi ba face sai ya ansa. Wato bai da ɗabi'an in ka kira shi ce ba shi kawai ina jin shi ai ne banza da shi, wato yakan ansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ma hadda wannan ne aka ce wata rana an tambaye shi game da ɗabi'un shi, ta ce khuluquhul Qur'an, cewa ɗabi'un shi duka alqur'ani ne. Da misalsalai masu yawa da zamu iya kawowa, amma dai saboda ya zama mafi kyawun zance shine wanda ya zama an faɗe shi a ɗan takaitaccen lokaci, kuma an ƙoƙari an sanya abubuwa da yawa da za a iya amfana. Saboda haka zai zama ila a nan zai zama na ɗan takaita kafin kuma zama na gaba kenan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A nan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafukanmu da ke yanar gizo, kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.